Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Ba tare ta yi zato ba ta ji sun tsaya, tana ɗago kai ta gansa a ƙofar gidansu. Dan hasken kwan solar da ya haske wajen gidan nasu, duk da babu wani haske sosai, amma dai yafi babu ya haska wajen. Kallonsa ta yi ta kalli gidan nasu, ta tabbatar fa nan ne. Mamaki da tsoro ne suka yi mata yawa. Tunanin ta ina ya san gidansu. Kina da yaya? A sama ta ji maganar tasa, ta juyo ta kalle shi, sai ta ga kamar ba shi ne ya yi maganar ba, don ba ma ita yake kallo ba. Idanu ta goge ta girgiza kai alamun a'a kafin ta ce, ba ni da shi, mahaifi fa? Ya sake faɗa bai kalle ta ba har lokacin. Ina da shi, ta ba shi amsa muryar tana rawa sosai, sai da ya kusa kwashe kusan sakan 50 sannan ya ce, ki ce ana sallama da shi. Ya faɗa yana danna lock ɗin motar. Ta ba da sautin alamun ta buɗe. Na gode, ka yi haƙuri da abin da na faɗa maka a baya, ban san kai ba ne, ka ba wa ɗan uwanka haƙuri ya fita a rayuwata. Na san na yi kuskure duk da laifinsa ne, amma na karɓi laifin. Ta faɗa muryar tana rawa sosai. Yanda maganar ta take rawa shine ya jawo hankalinsa ya kalle ta, ya ga yanda hawaye suke ambaliya daga idanuwanta, sai ya ji rauni ya sake mamaye ko ina na jikinsa, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Wani abu na yi masa yawo tun daga yatsansa har cikin kansa. Allah ya saka maka da alkhairi, ya biya maka dukkan bukatunka duniya da lahira. Na gode, kamar yadda ka taimake ni Allah ya taimake ka kai ma. Ta sake faɗa tana buɗe motar, ta saka sandarta sannan ta sauka, ta ɗauki ɗayan ta kulle motar ta nufi cikin gidansu. Da kallo ya bi ta yana kallon ta cikin wani abu mai kama da kewa a zuciyarsa, wanda bai taɓa jin makamancin hakan ba a kowa sai ita. Duk takun da za ta yi zuciyarsa bugawa take yi, hakan ya sa shi dafe zuciyarsa ya ji tana harbawa a guje kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Gidan ya ga ta shiga ya sauke numfashi yana karewa gidan kallo. Tausayinta na sake ninka na baya a zuciyarsa. A can gidan kuwa ana ganin shigowarta Umma ta miƙe tana faɗin alhamdulillah, malam ga ta nan ta dawo. Ta faɗa tana nufo Rauda da idanuwanta suke cike da kwalla har lokacin. Rike ta tayi tana kallon fuskar ta tace Rauda, ina kika tsaya? Me ya faru kike kuka? Tare suke tafiya har suka karasa kan kujerar take zama ta zauna. Ta kalli Kairi ta ce kawo mata ruwa. Da sauri ta tashi ta kawo ruwa a kofi. Umma ta bata ta sha, ta sauke numfashi. Hannunta dafe da kanta da yake mata ciwo. Baba ya ce sannu Rauda, daga ina kike? Shamsiya ta sanar da ni tun la'asar kika baro gidanta, gashi yanzu har an yi isha'i. Numfashi take kafin ta ce baba ana sallama da kai a waje. Baba ya ce waye yake sallamar? Wanda ya taimake ni. Ta faɗa tana haki. Jin hakan ya saka baba fita bai kuma cewa komai ba. Ummul Kairi kawo mata abinci ta ci. Umma ta faɗa tana kallon Kairi. Miƙewa Kairi ta yi ta ɗauko mata abincin ta kawo mata ta karɓa ta buɗe don ta ga menene a ciki. Shinkafa ce da miya. Ta sauke numfashi tunda Anas ya aiko musu da abinci suke ci suke sha a gidan nan. Shi yasa take bashi babban matsayi a zuciyarta. Kaɗan ta fara cin abincin duk jikinta babu daɗi. Haka ta fara ci gabanta sai faɗuwa yake yi ba tare ta san dalilin faruwar hakan ba. Shigowar baba da sallama yasa suka amsa har ya ƙaraso ya zauna ya kalle su dukkaninsu har da Inna da Rahama ya ce yayan wanda ya kaɗe Rauda ne. Abin mamaki ‘ya'yan sarkin Katagum ne. A tare ƙirjinsu ya buga har da ita Rauda ɗin. Dan bata san wane ne ya buge ta ba daman. Umma ta ce ko da na ji yanda yaron da ya bige ta yake da izza, kana kallon sa ka san jinin sarauta ne. Baba ya ce tunda ya bige ta ranar da ya dawo da safe ya kwanta ciwo har yanzu bai farfado ba yana kwance. Shi wannan ɗin yayansa ne duk da kamar ana masa dole idan yana magana har wani yatsa na fuska yake yi. Ya ce yana so a madadin ƙaninsa zai saka a yi mata aikin ƙafarta a wata ƙasar Larabawa. Ko meye sunanta? Ya faɗa yana yin shiru alamun tunani. Yawwa Misra. Ya ce gobe zai aiko a ɗauke ta a kai ta can ofishin da ake yin fasfo na tafiya a yi mata, cikin satin nan yake so a yi mata aikin. Ya ce kuma na baku haƙuri bai san da mara lafiya ba. Ya ce kuma na baku haƙuri bai san da mara lafiyar da wuri ba, da tuntuna an yi mata magani. Umar take sauraron sa ta sauke numfashi ta ce shi ya aka yi yanzu ya san da ita? Baba ya kalle ta ya ce ai ba zai miki ƙarya ba. Ni dai malam ina jin tsoron aikin ba za a iya yi a ƙasar nan ba har sai an je Misira, kuma haka za mu ba da ita daga shi sai ita a je a yi mata aiki mu muna nan baki sake. Baba ya shiru da alama duk kwaɗayinsa shi ma maganar bata shige shi sosai ba. Ya ce to nema mata lafiya za a yi ayi.
Kamar kuma kin san abin da ya ce, dan ya faɗa a ba da babba guda ɗaya ko mace ko namiji da za a yi tafiyar tare. Kin ga kenan ya san abin da yake yi, kuma kina kallon sa kin ga fuskar Sarki Sa'ad. Yanda ya faɗa min sunansa Asad, ya fi kowa hankali da ilimi a gidan sarki. Kowa ya san shi, da a ƙasar Saudiya yake da zama, bai jima da dawowa ba, shi yasa na amince da maganarsa tunda nema mata lafiya za a yi, kuma daman su ne da haƙƙin hakan. Umma dai bata ƙara cewa komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru. Rauda kuwa sabon tunani ta afka cikin mamaki da al'ajabi, kenan dama ya san ɗan uwansa ne ya buge ta, shi yasa yake ƙoƙarin taimakon ta ko da yaushe. Ya aka yi ya san ni ce wacce ɗan uwan nasa ya buge, ya aka yi ya nemo ni, ya san ni ce, har ya san gidan nan? Babu mai bata amsa, sai ta ajiye abincin dan ya fita akan ta gaba ɗaya, ta kuma tashi ta shiga ɗaki. Tana shiga ana kawo wuta, gidan ya haske ɗakin nasu, fanka ta fara kaɗawa mai sanyi. Duk watsewa aka yi daga tsakar gidan. Umma ta biyo bayanta ta ce, Rauda, ina kuka haɗu da shi wannan ɗin? Wanne taimako ya yi miki a yau? Bata ɓoye wa Umma ba, ta faɗa mata komai har ƙarshe. Umma ta jinjina kai ta ce, ikon Allah, kin ga illa rashin kunyar ki da nake faɗa miki ko? Yanzu ba dan shi ya zo ba, da me kike tunanin za a aikata miki? Rauda ta sunkuyar da kanta ƙasa, Umma ta kuma cewa, ki dinga faɗa har da maza akan wani abu kalilan wanda bai kai ya kawo ba. Menene dan ya mare ki a gidan sarki? Ba sai ki manta an yi hakan ba, tunda kin san yafi ƙarfin ki. Har da kuka kuma haɗuwa kuma sai ki ce masa wai mahaukaci da yake ba kya gudun abin da zai je ya dawo? Yanzu mai gari ya waya, da ya sanya karen ya yaga naman ki so kuma sun yi miki fyaɗe fa. Rauda a sanye ta ce, Umma, Allah ya rubuta faruwar hakan ne kawai. Umma ta ce, koma dai menene ke kika ja wallahi. Kenan ƴan ukun da ake zance akwai su a gidan sarki, kin shiga rayuwarsu dukkaninsu. To Allah ya kuɓutar da ke daga sharrin babban, shi kuma wannan da ya taimake ki Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗayan kuma Allah ya bashi lafiya, ke kuma nan gaba sai ki kama kanki. Da Amin ta amsa a ciki, ta shirya ta kwanta zuciyarta cike da tunane-tunane. Bangaren Asad kuwa tunda ya bar ƙofar gidan Sarauda inda ake ajiye karnuka ya kai Bobby ya ajiye, sannan ya nufi gida kamar ko da yaushe. Jin zuciyarsa yake yi da daɗi babu daɗi. Idan ya tuna ya yi magana da iyayen Rauda akan ciwonta sai ya ji daɗi a ransa, idan kuma ya tuna da wani abun sai gabansa ya faɗi. Haka har ya ƙarasa gida. Yana shiga ɓangaren sa ya samu Aliyu a zaune yana huci. Yana shiga ya miƙe tare tare masa hanya ya ce, waye baka ikon hana yi wa wacce na saka a yi wa hukunci? Asad ya kalle shi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya raba ta ɗaya gefen zai wuce. Aliyu ya sake tare shi ya ce, magana nake maka Asad, me kake ji da shi ne da har zan yi hukunci ka sa a warware? Asad ya kalle shi ido cikin ido yana juya nasa idon ya ce, saboda ba za a yi ɗin ba. Kai har ka isa, me kake ji da shi da zaka hana ni abin da na yi niyya? Wace ce ita a wajenka da zaka hana ni ɗauki mataki? Special one ya bashi amsa a taƙaice, yana wucewa ya shiga ɗaki ya bar shi a tsaye baki buɗe yana kallon sa. Special one me yake nufi? Kenan ta musamman ce a wajensa? Idan na fahimta daidai kamar wata ce a wajensa ko kuma wacce yake so. Sai kuma ya dafe kansa ya ce, a'a Aliyu, this is not possible. Akwai dalilin sa na yin hakan. Tunda har kuwa baya so, ko da na yi niyyar na rabu da ita to na fasa, yanzu ne ma na fara sakawa a hukunta ta. In dai hakan zai bata masa rai ni shine fatana. Yana faɗa ya fice daga falon da sauri. Asad kuwa wanka yayi ya saka kayan bacci ya fito zuwa falo. Yunwa yake ji amma ba zai iya cin abincin da ya gani a ajiye ba. Haka kawai zuciyarsa bata yarda ba. Ya fita zuwa apartment ɗin mama, bai same ta ba, daman ba wajenta ya zo ba. Ya shiga ciki ya ga abinci ya zuba ya ci yanda yake so, sannan ya tashi ya shiga ciki ya duba Haidar ya koma. Ko da ya koma ɗakin sa, kalmar da ya faɗa wa Aliyu ce ta faɗo masa zuciyarsa. Ya tsaya a jikin madubi yana kallon kansa a bayyane ya ce, da gaske special one ce? Sai kuma ya murmusa sosai har haƙoransa suka bayyana. Ya shafa gemunsa ya zauna a gefen gadon yana jin muryarta mai sanyi tana sake ratsa dodon kunnensa. Ido ya limshe tunawa da ta bashi haƙuri sai ya ji zuciyarsa ta yi fes, ya dinga murmushi shi kaɗai a haka har ya kwanta ya yi bacci. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe aka kwaɗa sallama a ƙofar gidan su Rauda. Baba ya fito ba a jima ba ya dawo ya kalli Rauda da take zaune ta yi wanka ya ce, gashi Yarima ya turo za ku je, ki ɗauko katin ɗan ƙasarki, ke ma ki ɗauko naki ku je, ya kamata ku tafi tare in tafiyar ce. Ya faɗa yana kallon Umma. Umma ta ce, ni da cewa nai cikin yayyanta sai su je da guda ɗaya ko? Baba ya ce, duka su kaɗai ne a wajen mazajensu, bai kamata su yi doguwar tafiya irin wannan ba.
Ke, dan fa aikin jinya za a yi, da wallahi ba zan neme ki ba, ni ce zan je da kaina ko dan na kashe kwarkwatar idona. To jinyar mace sai mace, ki tashi ki ɗauko ki tafi, ana jiran ku. Umma ba dan taso ba ta tashi ta saka mayafi ta ɗauko katin ɗan ƙasar ta fito tana faɗin, amma malam, kyau a ce kai ma ka bi mu je tare. Baba ya ce, wannan a rubuce yake, ai ba sai kin faɗa ba. Ɗan sarki fa da kansa wanda mai martaba yake ji da shi. Na san abin da zai kunso muku, ai gwara ni ma na je. Umma ta kalle shi cikin takaici, ba dan tsare lafiyarsa zai je ba, ashe dan abin da za a samo ne. Inna da ta leƙo ɗaki tana kallon su tace, duk wanda ya hau motar kwaɗayi dai za ta juye a tashar wulakanci, daga uwar har uban har yar. Babu wanda ya tanka mata suka fita. Suna hango su jiki na rawa suka buɗe musu mota, su su uku a baya aka ja suka tafi. Da yake abu ne na manya, an sanar da komai, suna zuwa aka fara yi musu. Ashe baba ma da nasa katin ya taho, wai bai san inda rana za ta faɗi ba. Kafin azahar an gama yi musu komai. Cikin awa 24 fasfon zai fito, da yake na manya ne babu ɓata lokaci. Suna baro wajen, ɗaya daga cikin dogaran ya kalle su ya ce, mai girma Yarima Asad ya umarce mu da in mun gama mu kai ku inda za ku ci abinci, sannan a mayar da ku gida. Yanzu za mu ƙarasa wajen, in za mu shiga ciki sai ku je, in kuma zuwa za a yi a kawo muku duk ɗaya ne. Kafin baba ya ce wani abu, Umma ta ce, a'a, ba sai mun je ba, mu wuce gida, hakan ma mun gode. A'a, ranki ya daɗe, Yarima Asad ba zai ji daɗi ba idan muka ce masa ba mu je ba. Ku daure mu je sai a kawo muku nan kawai. Babu damuwa, baba ya faɗa da sauri suka ci gaba da tafiya. Gaban babban gidan abinci suka tsaya kafin na gaban ya ce, ranku ya daɗe, me za a kawo muku? Duk abin da ya samu. Umma ta faɗa kawai suka amsa da to suka fita. Babu jimawa sai gasu sun dawo da ledoji manya-manya. Suka shigo motar suka miƙa musu. Sai kamshi ne yake tashi sannan suka wuce gida. Sai da suka ga sun shiga har ciki sannan su kuma suka wuce. A can gidan sarki kuwa, a zaune Asad ya samu mama kusa da gadon Haidar. Ya shigo tana ganin su tace, Asad, Haidar ya motsa yau, da alama yana gab da farkawa. Ta faɗa cikin nishaɗi tana kallon sa. Murmusawa yayi kaɗan ya ƙarasa kusa da gadon yana kallon sa. Sadiya ta kira ni ta ce min kaje jiya. Na ji daɗin hakan, ta farta a taƙaice tana kallon sa. Numfashi ya saukar a hankali ya ce, ki yi haƙuri mama, amma bata dace da ni ba. Ta dace da kai mana Asad, ita na zaɓa maka, ita nake so ka aura. To mama, ya furta yana juyawa ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Yana fita mota ya ɗauka ya fita daga gidan. Gidan da ya saba zuwa ya je ya zauna shi kaɗai yana tunanin da ya saba. Kansa a ƙulle kamar koyaushe nan ya nufa. Idanunsa a rufe yana zaune ko motsin kirki baya yi. Babu abin da yake ji a zuciyarsa kuma yake gani sai Rauda, ba tare da ya san dalilin hakan ba. Kawai ji yake zuciyarsa na motsawa akan hakan. Ya sauke numfashi mai ƙarfi ya tashi zaune. Yana mutsutsaka idanuwansa. Jinin jikinsa yake ji tana shiga ko'ina. Ya rasa gane tausayinta yake ji ne saboda ta rasa ƙafarta a dalilin Haidar ko kuma menene. Bai san me yasa yake ganin ta ko da yaushe ba. Ko yaya ya rufe idanuwansa ita yake gani. Ya kasa bambance ita ce a mafarkinsa koko ba ita bace. Rauda, ya farta a bayyane yana jin wani iri a jikinsa. Gashin jikinsa na mimmiƙewa ba tare da ya san dalilin hakan ba. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ta katse masa tunanin. Ya kalle ta ya ga sunan Hafiz ne, yayi banza bai ɗauka ba. Aka kuma kira ya kalla ya ga ɗaya daga cikin wanda ya saka sa kai sarau da ofishin yin fasfot ne. Ya ɗauka, ranka ya daɗe, Allah ya taimaki Yarima. Allah ya ja zamaninka, ya baka tsawon rai, ya taimake ka a duk inda kake. Abin da ya farta kenan ba tare da ya ce komai ba. Ranka ya daɗe, an yi abin da kace, yanzu haka mun sauke su sun shiga gida. Good, yana farta hakan ya katse wayar, bai tsaya ya ji abin da zai ce ba. Limshe idanu yayi, ya tuno lokacin da take hawaye tana masa godiya, sai ya ji kasala ta saukar masa, ya koma ya kwanta akan kujera yana jin wani irin yanayi a tattare da shi. You love her, ya ji zuciyarsa ta farta. Hakan ya saka cikin sauri ya tashi ya buɗe idanuwansa, yana ji zuciyarsa na gasgata masa abin da ya faɗa. A'a, ba haka ba ne, ya furta yana cije bakinsa. Da gaske Asad haka ne mana, ka yarda, zuciyarsa ta sake faɗa. Ya dafe kansa da duka hannayensa, jin yana juya masa. Tashi yayi ya ɗauki makullin mota ya fita daga gidan da sauri, jikinsa har rawa yake yi. A ɓangaren Aliyu kuwa waya yake yi tare da faɗin, uncle ka kira ni kuma ka yi shiru, ina da abin da zan yi fa. Aliyu ya faɗa yana kallon Waziri da yake zaune yana kallon sa. Numfashi ya sauke ya ce, wato Aliyu, abubuwan ne suke ɗaure min kai. A ce kamar ka babba, kai ne namijin farko da mai martaba ya samu, amma a dinga miƙa sarauta ga ƙaninka. Ka san jiya mai martaba ya zauna da Asad kuma ya tabbatar masa da shi ne mai mulkin garin nan?
Kafin Aliyu ya yi magana ya ce, ga kyau, ga kima, ga ƙasaita, ga nagarta, ga izza, ga ilimi, ga wayewa, ga sanin ya kamata. Waye ya cancanci zama sarki idan ba kai ba? Kai ka san ina son sarautar nan, amma saboda dacewarka ya sanya ni haƙurin sallama. Ranka ya daɗe, wallahi in dai zaka zama sarki zan ci gaba da zama matsayin wazirinka, amma me yasa mai martaba yake fifita Asad a kanka? Me yasa kowa maganarsa akan Asad take saɓanin kai? Haka kawai Ali yake jin ƙasaita da zigar da ake yi masa na shiga jikinsa, kansa yake ji a sama kamar shi ne yake mulkin duka duniya. Wani irin yar yake ji a jikinsa, har bai san ya cije bakinsa ya kalli waziri ya ce, kana so ka ce min kai ma ni kake so na zama sarki a garin nan kenan? Murmushi waziri yayi ya ce, 100%, ni dama kai ne nawa ai, tun kana ƙarami ba wai Asad ba. In kana musawa ka tambayi mahaifiyarka za ta baka labari. Wani irin kallo Aliyu yake yi masa na ka raina min hankali, amma sai ya murmusa ya ce, ta yaya zan yadda bayan kai ma kana harin mulkin nan? A bayyane yake ai ranka ya daɗe, in dai zaka mallaka wallahi ni dai na haƙura. Murmushi Aliyu yake na kana mayar da ni yaro ƙarami. Bai ce komai ba, ganin murmushin da yake yi sai waziri ya ce, shine na ce me zai hana ba za mu samu mafita ba, matuƙar Asad ya mallaki garin nan, shiga gidan nan sai ya gagare mu, ya kamata mu san abin da za mu yi ko? Ina jin ka. Ya gyara zama ya ce, na shirya wani abu a raina, amma ban sani ba ko za ka amince. Da hannu ya yi masa alama da yana jin sa. Gyara zama ya sake yi ya ce, dama mafita ce na nemo mana, amma ina jin shayin faɗa maka. Ali ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kaɗawa ya ce, go ahead. Dama cewa na yi me zai hana mu batar da Asad ya bar ƙasar nan gaba ɗaya, ma'ana a yi masa abin da ba zai sake waiwayo mu ba. Kai kuma sai ka koma acting irin na Asad, a faɗa wa duniya Aliyu ne ya ɓata ba Asad ba. Ni da kai mun san Aliyu ne yake nan, amma duniya za a ce mata Aliyu ne ya ɓata. Kaga mai martaba zai mallaka maka mulkin Katagum a matsayin Asad. Kaga shikenan ciki lafiya baka lafiya. Wani irin kallo Aliyu yake masa, gaban waziri sai faɗuwa yake yana ɓoyewa. Babban burinsa kawai kar ya ki amincewa da batunsa. Hakan ya saka tsoro ya bayyana karara a tare da shi, duk da yana so ya ɓoye amma hakan ya gagara, sai da tsoron ya kwanta a fuskarsa. Numfashi Aliyu ya yi kafin ya saki dariya mai ɗauke da izza da ƙasaita, ya kalli waziri ya ce, kana ganin hakan zai yiwu kuma? Jin abin da ya ce sai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, me zai hana ya yi ranka ya daɗe, in dai zaka ba da goyon baya ai abu ne mai sauƙi faruwar hakan. Ya juya manyan idanuwansa ya sauke su akan waziri, kana ya miƙe tsaye yana kallon sa ya ce, zan yi tunani akan hakan. Yana gama faɗin hakan ya fita daga falon, bai sake kallon waziri ba. Waziri ya dafe ƙirji gabansa yana faɗuwa sosai. Ya ɗauko waya da sauri, jikinsa har rawa yake yi, kira yake ba a ɗauka ba. Ya cillar da wayar akan kujera ya miƙe yana zaga ɗakin. Me yaron nan yake nufi da ni? Ya ji sirri na a banza ya tashi ya tafi ya bar ni, kenan yana nufin na jira shi, idan kuma bai amince ba fa. Naushin iska yayi ya koma ya zauna, jikinsa har bari yake yi saboda tashin hankalin da yake ciki. Kamar kuma an yi masa allura ya miƙe da sauri ya shiga ɗaki dan bai ga ta zama ba. Aliyu lokacin da ya fita mota ya shiga ya zauna yana tunano abin da waziri ya faɗa masa, sai ya yi murmushi ya ja tsaki ya ce, wai ni zai yi wa wayo, an faɗa masa ni ɗin shashasha ne irinsa, ko kuma ya ɗauka zuciyata irin ta Asad ce. Sai kuma ya tsaya da dariyar, ya ɗauki waya da sauri ya kira waziri, kamar jira yake ya ji an ɗauka, ya gyara murya ya ce, na amince da tayinka. Yana jin ajiyar zuciyar waziri a waya bai ce komai ba, ya yanke wayar ya ajiye wayar. Yana kallon glass ɗin gaban motar. Asad bai koma gida ba sai da ya gama yawonsa har dare, ya ci abinci sannan ya koma. Ko wajen mama bai shiga ba, ya shiga apartment ɗinsu ya tarar da Aliyu a zaune, ya kunna sigari yana sha, har ya wuce ya dawo yana kallonsa, har ga Allah baya son warinta ko kaɗan. Ya yi masa magana sau babu adadi amma ya ƙi. Aliyu, ko a lafiyarka abin da kake yi ba daidai ba ne, ya furta yana kallonsa. Ɗago idanunsa ya yi ya kalle shi ya murmusa, ya sake zuƙar sigarin ya fesar ya ce, lafiya ta kace ba taka ba, a gani na ai hakan ba damuwarka bace ko? Asad bai kuma cewa komai ba, ya ɗaga ƙafa zai wuce ya ji ya ce, ka ba a hankali ka kuma yi taka tsantsan akwai lokaci Asad. Bai ce da shi komai ba, ya wuce ya ƙyale shi ya shiga ɗakinsa. Can ƙarshen ɗakin ya wuce ya janye labulan, sai ga ƙofa ta bayyana a wajen, wacce in baka san da ita ba, ba za ka taɓa cewa tana wajen ba. Ya shiga ciki ya kulle ƙofar. Ƙaton wajen karatu ne mai ɗauke da durowa ta littattafai manya-manya na addini da na karatun zamani. Littattafai ne sama da guda 300 a wajen, kowanne rukuni da kwabarsa da sunansa a ƙasa.
Ga tebul da kujera mai guda ɗaya a wajen da ƙaramar fitila a kai. Kujerar ya ja ya zauna ya dafe kansa da dukkan hannayensa biyu, kansa na juyawa, ya rasa dalilin da ya saka yake jin hakan da zarar ya shigo ɗakinsa. Daurewa ya yi, ya tashi ya ƙarasa jikin kwaba ya ɗauki littattafai guda biyu ya ƙaraso ya zauna akan kujerar ya fara dubawa. Karantawa yake a nitse, yana bin rubutun daki-daki, yana nazarin abin da yake yi. Rufe na farko yayi ya buɗe na biyu, yana sake bi a hankali har ya kammala karanta inda yake da buƙata, ya rufe ya kifa kansa akan littafin kamar mai bacci. Juma'a ce, gobe kuma shine zai gabatar da huɗuba, shi yasa yake ta duba-duba littattafai, amma zuciyarsa ta kasa bashi topic guda ɗaya da zai yi huɗubar a kansa. Ɗago kai yayi, ya saka hannu biyu ya ɗan daki kansa. A hankali ya furzar da iska waje yana kallon ɗakin gaba ɗayansa. Zuciyarsa ya ji yana bugawa da sauri har yana jin sautinta a kunnensa. Ya rintse idanunsa, fuskar Rauda tana bayyana a gare shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya furta a hankali yana dafe kansa har lokacin bai kuma daina jin bugun zuciyar ba. Cije baki yayi ya rintse idanuwansa kafin ya koma ya jingina da kujerar. Sautin muryarta yake tunawa a hankali tana shiga ilahirin jikinsa. Tasirin muryar da daɗinta ya saka shi rufe idanuwansa yana sauke numfashi, gashin jikinsa na miƙewa. Sautin muryar yarinyar mafarkinsa ya ji, sai ya buɗe idonsa, ya kasa bambance shin ita ce yake gani a mafarki ko ba ita bace. Bai taɓa ganin fuskar waccan complete ba, amma idanunta da goshinta irin na Rauda ne. Akwai bambanci a maganar su, waccan muryar da tafi zaƙi akan ta Rauda, ita kuma ta Rauda tafi sanyi da taushi kamar mai mura idan tana magana. Tashi yayi ya kashe hasken ɗakin ya fita daga cikin ɗakin ya dawo ɗakinsa, ya zauna a gefen gado ya rasa tunanin me zai yi. Kiran wayar Suhail ya gani, ya jawo wayar ya ɗauka, ya saka a kunnensa ya yi shiru alamun ana yi masa magana kafin ya ce alright. Daga haka ya yanke wayar ya tashi ya shiga ban ɗaki, sai bayan ya gama komai sannan ya kwanta da burin Allah ya sa yau ya yi mafarki da yarinyar da yake gani ko zai gane ta. Washe gari da ya farka ya so ya je ofishin passport, amma saboda Juma'a ce dole ya tsaya ya yi huɗuba. Hakan ya saka babu inda ya je har aka shiga masallacin cikin gari. Kamar koyaushe ya yi huɗuba ya kuma yi sallah. Bayan an idar ya hau mota ya wuce ofis ɗin. Da kansa ya karɓo fasfunan nasu guda uku da hotuna. Yana shiga mota ya zauna yana kiran agent ɗinsa a waya. Ana ɗauka ya ce, "Egyptian visa nake so guda uku." Shiru ya kuma yi kafin ya ce, "Okay, better." Yana faɗa ya yanke wayar ya ja motarsa ya bar wajen. Gida ya wuce ya ajiye faskunan. Ya fito zuwa wajen mama kamar yadda ya saba. A hakimce ya same ta tana danna waya kamar ko da yaushe. Ya zauna a gefenta. Kana ya ce, "Barka da Juma'a." "Barka Asad," ta furta kawai ba tare ta kalle shi ba. Shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya kuma yin magana kafin ya ce, "Mama, an yi inviting ɗina wani event a Cairo. Kwana nawa za ka yi? Ina tunanin sati ɗaya ne. Ban amince ka je ba." Kallanta yayi, ita ma ta kalle shi ya ce, "Amma mommy." Ɗaga masa hannu tai ta ce, "Na gama magana Asad, tafiya in dai ba ta kwana 2 ba ce, ban amince ka je ta a yanzu ba, maybe ka je wani lokacin." Numfashi ya sauke ya tashi ya fita daga falon nata zuwa falon Hajiya kamar yadda ya saba duk Juma'a. Tana zaune ita da hadimanta ya shiga da sallama, "Barka da zuwa Yarima, barka da zuwa fari mai fara'aniya." Haka dai suka ci gaba da kirarin su. Har dai ya ɗaga musu hannu suka yi shiru cikin girmamawa. Murmushi yake yi tana ta kallonsa, ya zauna a ƙasa ya ce, "Barka da Juma'a Hajiya." "Barka dai Asad, ya jama'a, ya kuma ƙoƙari?" "Alhamdulillah, ina suke?" Ya faɗa yana kallon falon alamun yana neman ƙannansa. "Sun je gidan yayarku, sai zuwa anjima za su dawo." Tunda ta ce yayarku ya gano wacce take nufi, dan babbar ‘yarta wacce ta kasance babba a gidan gaba ɗaya ba ta faɗan sunanta dama. Ya ce, "Na barki lafiya," tare da miƙewa. Ta ce, "Na gode Asad." Bai amsa ba ya fita ya tafi ɓangaren Umma. Ita ma tana zaune hadimanta sun zagaye ta suka gaisa kamar wancan ya tafi. Kasancewar rana ce bai samu mai martaba ba, ya ba da kuɗin da ake rabawa don ba zai samu damar yi da kansa ba, ya koma ɓangarensa kawai. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade